Na jihar Kebbi da magoya bayan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da suka ba shi dama na lashe zaɓen ƙuri'a 45,278 wanda ya gabata, wanda ita hukuma INEC ta faɗa cewa jam'iyyar APC ta ba da rata ga jam'iyyar PDP da wannan ƙuri'un. To ina kira gare su, kada wanda ya ji tsoron kowane irin al'amari, kowa shi fito shi hoke rumfar zaɓen shi. Idan soja ya maka magana, ka faɗa mai bai da hurumin zuwa nan ya tsaya. Kada wanda ya ji tsoron soja. Idan soja ya zo, in bai fi zaman lahiya ba, to kada mutane su ɗauki zaman lahiya da shi. Da haka ga muna kira ga mutane, kowa shi fito shi hoke, kuma kada su yi tashin hankali. Amma duk wanda ke son ya tarwatsa su don kar su yi zaɓe, to su nuna mai cewa sun san 'yancin kansu, sun san abin da suka yi. Don haka jama'a, ko kun ga sojoji, kada hankalin ku ya tashi. Ku yi tsaye, ku kare mutuncinku, ku kare mutuncin abin da kuke so. Ubangiji Allah shi muna jagora, kuma Allah ya taimaki wannan jam'iyya ta mu ta jam'iyyar APC mai albarka, kuma Allah shi kawo mana Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi a wannan zaɓe na gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.